Nijar. Inda wani rahoto da cibiyar CNAP da ke sa ido kan matsalolin tsaro ta samar a matakan hana tashe-tashen hankula a ƙasar ya nuna cewa an samu raguwar kai hare-haren ta'addanci a kan fararen hula a Nijar da kaso 76 tsakanin shekara ta 2022 zuwa 2023. Rahoton ya zo ne daidai lokacin da 'yan bindiga ke zafafa kai hare-haren su a kan fararen hula a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma haddasa mutuwar fararen hular da dama. Wakiliyarmu Cima'ila Isufu ta haɗa mana wannan rahoto.
Rahoton dai ya bayyana nasarar da aka samu ta raguwar mace-macen fararen hula a hare-haren da ake kaiwa Nijar kin da matakan soja da gwamnati ta ƙarfafa a yankuna masu fama da matsalar ta tsaro da kuma yadda sojojin ƙasar suka ƙara ƙwarewa a yaƙin da suke da ta'addanci. Rahoton kuma ya nuna cewa adadin hare-haren da 'yan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai na ƙaruwa, inda a shekarar 2021 ya kai 179, yayin da a shekarar 2022 ya ragu kafin yake ƙaruwa a wannan shekara ta 2023, inda yanzu haka aka kai hari 182. Sai dai masana tsaro irin su Abdurrahman Alkasim na ganin rahoton bai wani zurfin bincike ba, aiki ne na sama-sama aka yi.
Rahoto ne ya zamanto na sama-sama, aiki ne aka yi na sama-sama, ba aiki ba ne da ya shiga cikin maganganu a bincike kansu kuma a fassara su. Amma duk da haka nan ana iya cewa abin da ke fassara shi abu daban-daban ne. Na ɗaya, tabbas akwai magana ko samu wasu sojojin da kuma ƙara ƙwarewar da suka samu da hare-haren da sojojin mai kasance yanzu suna iya zuwa su da kansu su kai har cikin Mali, inda babban matsala take. Ina ga wasu abubuwa ne wanda sun taimaka.
Ko da yake Halidu Saidu, magatakardar ofishin ministan cikin gida, na cewa ƙoƙari ne da gwamnati ke yi da kuma ba kowa ya san da shi ba ya fara ba da sakamako.
Ba wani sanarwa ce ta gwamnati ta hito ta ce ga abin da an ga abin da ga abin na mutane su da kansu, kuma an kallo masu bi sau da kafa suna diban abin da matakin nan da gwamnati ke ɗauka da kuma irin sakamakon da ake samu, suna suka fara hitowa suna ba da alƙaluma.
Sai dai a nashi ɓangare Hamadu Umar Maiga, shugaban ƙungiyar neman bunƙasa yankin Tillabéri, shakku ya nuna yana cewa.
On dise que nos FDS ont travaillé sur le terrain et c'est leur
Ya ce a ce dakarunmu sun yi aiki a fagen daga, har ma kwarewarsu da jajircewarsu ta sa aka cimma wannan nasara ta raguwar mace-macen farar hula a hare-haren da ake kaiwa. Ya ce to amma kuma haɗin gwiwar da al'umma suke ba dakarun tsaron ya yi tasiri, ko da yake ma mafi yawan lokuta in al'umma sun ba dakarun tsaron labari ba su amfani da shi, har ta kai inda ko da al'umma sun san da ana kan gabar kai wani hari ba su magana saboda rashin yunƙuri daga dakarun tsaron.
Parce qu'ils savent que les FDS ne marchent pas.
Su ma mazauna yankin ta Tillabéri, ta bakin Jallo Abubakar, shugaban ƙungiyar makiyayan yankin, ya tabbatar da bayanan wannan rahoto, yana mai cewa akwai sauƙi ga halin da suke ciki yanzu.
Jami'an tsaro muna iya cewa alhamdulillah, sai da a yaba musu, sun yi gwargwaro aikin da suka iya, abun da suka yi ma sun yi hari wannan sun yi dama. To kun san tun lokacin da Janar Salifou Mody ya hau gaban cikin aikin soja an samu ci gaba ƙwarai, don mutum ne wanda ya aiki ƙwarai, sai dai mu ce vraiment muna yaba mai, ya kamata kasa ya yaba mai.
Duk da haka, in ji rahoton na cibiyar Senab, akwai wasu muhimman matsaloli da ta lura da su, musamman ma a yankunan da ke kan iyakokin Nijar da Najeriya da Mali da Burkina Faso. Inda rahoton ya ce ko baya ga haka akwai tsoro ko shakkun da al'umma ke nunawa wajen ba da goyon baya ga jami'an tsaro a wasu yankunan ƙasar. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To yanzu ƙarfe 3:18 a Najeriya da Nijar muna.